Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani sabon salo na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Jumada Awal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah tsara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Oktoban shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana bayan mun share tsawon wata da watanni ba batu ba labari, an daina jin ɗuriyar shirin Mu Duba Mu Gani. Abin da ya kai da yawa daga cikin masoya da kuma ma waɗanda ba sa ra'ayin wannan shiri aza ayoyin tambaya iri-iri, kala-kala da ke buƙatar amsa. Yayin da wasu hankalinsu duk ya tashi, suna masu zumuɗin su ji mi dalilin dakatar da wannan shiri mai wayar da kanuwan al'umma domin kare muradun dimokuraɗiyya da kuma ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasarmu ta Nijar sakamakon halin ha'ula'in da ta shiga a dalilin karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata. A gefe guda kuma wasu sai suka ga tamkar karensu ya kama zomo. A'a, shirin nan da ke hana musu taka rawar gaban hantsi an daina jin ɗuriyar shi. Wasu ce a'a, ai an kame shi. Wasu ce a'a, ai ya zama refanti, ya gane kuskuren shi. Yayin da wasu maharkinsu har ya kai su ga cewa a'a, ai masu yin shirin Mu Duba Mu Gani an shafa musu mai ga baki, ma'ana an saye mutuncinsu da iyaucinsu, sun daina wannan gwagwarmaya. Har ma wasu suka ce ai daman su sun san ba don Allah ba ne ake yi, ba don kishin ƙasa ba ne, son kuɗi ne da dai sauransu. To albishirinku 'yan ƙasa 'yan Nijar. Shirin Mu Duba Mu Gani ya komo fiye da ma irin yadda kuka saba ji da ganin shi cikin iyawar Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya. Babu maganar tsoro ko ja da baya ko kuma cin tuwon kwashi a game da wannan gwagwarmaya ta wayar da kanuwan al'umma domin su ankare, su lura, su gane cewa ƙasa wagga tamu mai dubun albarka tana buƙatar a ba ta agajin gaugawa sakamakon ci gaba da tagayyarar da ita da wasu maƙiyanta suke yi a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa da ake kira da suna Cane da kuma wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka gama kai suka zalunci ƙasa. Saboda haka jama'a, abin da ya kamata a lura, wannan al'amari da ƙasarmu take ciki jayayya ce ake yi tsakanin ƙarya da gaskiya. Wato ƙarya an yi mata ado tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 kawo yanzu, adon yana ta lalacewa. Yau dai an yi walƙiya, komi ya bayyana ga hili tantarwai. Abin da mutane suke son su siya ko kuma su sani, babu wanda ke ɗaukar ɗawainiyar wannan shiri na Mu Duba Mu Gani. In akwai shi, ya hito ga hili ya bayyana kanshi. In ya rufa mana asiri, Allah ya tona nashi. Kuma dalilin shiru da muka yi tsawon wata da watanni, lattijantaka ta sa haka nan. Saboda mu ga namu tunani, lattijo in yayi magana yana cika ta. Mun yi shiru ne don ga a ci ba mu ba da haɗin kai wajen samar ma ƙasar mu mafita ko kuma wajen yunƙurin kuɓutar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Saboda akwai lattijan da suka sa bakinsu gaba. Cani ka sani, mun sani, kuma ka san mun sani. Saboda haka ku gaya ma yaranku gaskiya.
Masu zauwa saman shafukan sada zumunta na réseaux sociaux suna mana ƙarya, suna cewa a'a, kuɗi ne, rigimar kuɗi ce da sauransu. In kowa bai sani ba, Cani kai ka sani, kuma waɗanda kuka sa suka yi magana sun sani, kuma sun san mun sani ba magana kuɗi ba ce. In dala ta taɓa shiga tsakaninmu da ku, to ku hito ga hili ku haɗi, ku kawo shaida. Mun aza lattijan takarda kuka ce za ku aiki da ita, wato akwai ta. Tsawon sati 2 kuka ɗauki alkawari, kuka ce a tsaya a sasanta, a daidaita al'amura, ƙasa ta tagayyara. Yanzu za ku sanin hanyar da kuka bi aka sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Muka yi marhabin da tayinku. An yi haka ko kuma ba a yi haka ba? Bancan haka akwai maganar dala da ta shiga tsakaninmu da ku. In kuka rufa mana asiri, Allah ya tona naku. Lattijawan da suka sa bakinsu magana sun fesa ta. Daga sati 2 muka yi zaman jiran wata guda, muka kai wata 2, muka kai wata 3, gashi har an shiga na huɗu, ba batu ba labari, tamkar an tura bawa garinsu. Babu magana a sallamo zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ana ci gaba da tauye hakkin shi, ƙasa tana ci gaba da tagayyara tana ƙarawa. Kowa ya gani ya shaida. Yau babu wani kwatamcen da wannan ƙungiya ta CNSP za ta yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar. In tsaron ne, ba a taɓa ganin taɓarɓarewar tsaro ba kamar yadda ya taɓarɓare a halin yanzu. In sata ce da handama da babakere gami da nepotism, kowa ya gani ya shaida, daga su sai ɗiyansu sai matansu. Matayensu ma wasu daga cikin ayyukan da suke sun bari sun koma safarar zinariya tsakanin Nijar da Dubai. A tarihin wannan ƙasa tamu babu wanda ya taɓa yi ma Nijar illa kamar abin da Cani ya yi ma Nijar, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai an rama ma kura aniyarta, domin abin da ka yi shi za a yi ma. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Abin da ya sa muke da bakin magana, babu ɗan siyasa guda ɗaya tilo cikin ƙasar mu ta Nijar, ba mu cire mu kowa kula ba, wanda kuma ya ji ya iya ya hito ga hili a kara. Babu wanda muka taɓa zuwa gidan shi muka ce mai muna da matsala. Babu wanda muka taɓa zuwa muka azama wata larura. Ba mu da mutuwar zuccin da za a cewa mun dogara a kan sai wani ya ba mu, ballantana a zo a yi mana magana kuɗi. Masu zancen kuɗi sun aza kowa baya da mutunci, kowa baya da iyoci, baya da abin da kwarin shi ake ce ma conviction na yi gwagwarmaya ceto wannan ƙasa saboda an aikata ba daidai ba. Yadda suke suna ta maha kowa haka ne yake. Wanda ya ba mu dala, in ya rufa mana asiri, Allah ya tona mai asiri. Ku masu tayin cewa a'a, mai shiru, magana dala ta taɓa shiga tsakaninmu da ku, masu cewa a ba da nimaran kwant, kun sani, mun sani. Saboda haka ku yi ma yaranku magana, ko kuma da ɗaiɗai da ɗaiɗai duk mu bayyana sunayen mutanen da suka yi mana tayi, kamo tun daga Cani har abin da yiwo ƙasa, duk mu zana sunayenku, duniya ta tabbata da babu maganar kuɗi a game da wannan sha'ani. Cani, ka hi kowa sanin cewa wannan gwagwarmaya ba saboda kuɗi ba ne. Babu inda baka kaɗa ba kan raya, ka san ba magana kuɗi ne. Maya gurbin 'yan siyasa waɗanda suka aiwatar da wannan aiki sun san ba magana kuɗi ba ce. Babu inda ba su kara suka lankwasa ba, sun san ba magana kuɗi ba ce. Saboda haka a bar bana ya kwana. Abin da ya mana saura shine mu hito mu haɗi, mu ce an yi ba daidai ba, wuri kaza an zalunci ƙasa, magana ce ta yi yawa. Muka ce bari mu hito mu azama ifu wankinta saboda masoya. Muka ce bari mu hito, hankalin kowa ya kwanta, babu wanda ya ba mu kuɗi. Kuma sannan yanzu abu yake ciwo ya ga dare. Insha Allahu cikin kwanakin ga za mu zauwa, ban ce yau ko gobe ko jibi, in dai muka kimtsa muka shirya komi da komi, to za mu tahowa insha Allahu. Za mu ci gaba da aiwatar da shirye-shiryenmu gadan-gadan kamar yadda aka saba ganin su. Don haka a dai ba mu ɗan lokaci, hankalinku masoya ya kwanta. Waɗanda da farko suka yi mana gurguwar fahimta, ba su gane ba, amma daga baya gaskiya ta yi halinta suka gane. Kuma muna miƙa godiya ta musamman zuwa a gare ku. Insha Allahu tahiyar duk guda ce. Wannan mutane da suke nan suna kama mutane nesa kusa, Allah dai ya gwada masa kasawarsu, ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Don haka jama'a, kowa ya kwantar da hankalin shi.
Muna nan zoke cikin iyawar Allah.